Mustapha Z1 TV, duniyar nishadi.
Duk yanda kai da jaki sai ya ci kara.
Me ke faruwa?
Idan ya aikata abun alkhairi, sai dai a ce dan arewa yayi abun alkhairi. Idan ya aikata kuskure kuwa, kai tsaye za a kira sunansa a ce ya aikata kuskure. Bahaushe kenan, karkataccen bishiya mai daɗin hawa. Masu son mu suna son mu ne don su amfana da mu. Masu ƙin mu kuma suna gudun mu ne don kar mu mu amfana da su.
Ai laifinku ne.
A juri zuwa rafi, wataran tulu zai fashi don ubansa.
Wannan shi ne magana.
Duk uban da ka je na zagin Bahaushe, to a cikin Hausawan yake zaune. Duk wanda ya mu'amalanci wata kabila ba zai sake zagin Hausawa ba. Ba ina nufin ba sa aikata laifi ba, amma ka sani duk lalacewar masa ta fi kashin shanu. Duk lalacewar 1000 wallahi ta fi ₦10. Kawaicin ku nesa ake cutar ku. Rashin ƙabilanci irin naku shi yasa ake zaluntar ku. Ba kowace wuta nake son in kunna ba, kawai burina shine ku san suwaye ku. Ina ma dai za ku hankalta ku gane asalin masoyanku. Ba ina ƙoƙarin in ce muku wane maƙiyanku ba ne, amma ku ya kamata ku duba da kanku ku gane waye asalin maƙiyanku. Da yawan lokaci mutanen da kake yi wa kallon maƙiyanka wallahi ba maƙiyanka ba ne. Waɗanda kake wa kallon masoyanka su ne asalin maƙiyan naka. Ka tashi ma ka nuna kana so ka kare mutuncin Bahaushen cewa za a yi kana so ka raba al'umma. Duk uban gidan da ba zai taimake ka ba, gwanda ya barka. Kasuwar da ba za ka ci ribar ta ba, gwanda ka daina ta. Ba duk lemar da ba za ta ma maganin rana ba, gwanda ka ijiye ta. Abincin da ba zai maka maganin yunwa ba, gwanda ka ƙyale shi. Menene amfanin taron da babu adalci? Duk taron da ba za a yi maka adalci ba, gwanda ku farrake. Takalman da ba zai hana ka taka kaya ba, gwanda ka yadda shi. Ruwan da ba zai kashe ma kishi ba, gwanda ka zubar da su. Bahaushe, ka san 'yancinka. Ba ina nufin ka yi fito na fito da wani ba ne, kawai ka san 'yancinka.
Gaskiya dai abin yayi wani iri.
Ka mutunta kanka, ka kare kimarka, ka daina wulaƙanta kanka. Dole ne a ga kimarka. Ta ya mutumin da bai zama kowa ba a ce shine zai ringa gaya ma magana? Ta ya mutumin da bai zama sanin kansa ba a ce shi ne zai gaya maka magana? Wallahi ba za a daina ba sai mun kare mutuncinmu.
Ya zama dole mu nemi mafita.
Kawaicinmu ne yasa ake raina mu. Ka sanya hankali ka yi lura. Duk haƙurin da zai sa a cuce ka bai da amfani a gurinka. Ya kamata mu san ƙimar mu. Shawara nake bamu a matsayina na Bahaushe. Idan kunne ya ji, gangar jiki ta tsira.
Wannan shi ne magana.
Allah ka san me gidan kai, ya Ubangiji ka dafa masa.